Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. Muna tare da Malam Abdulkadir Al'ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barka da zuwa.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa. Menene ake cewa yaushe rabon duniya tun jiya? Eh, yaushe rabon mu da ƙara saduwa tun jiya. Laraba.
Lalle kam. Ai ku an ɗau dogon zango. Wani daga Laraba bai kai Alhamis ɗin ba ma.
Allah ya datar da mu. To, kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, muna tattaunawa a kan gudunmuwar da al'umma za ta bayar gurin gina gidan aure mun faɗa, sai muka kuma shiga gwamnati fa, hajiya gwamnati. Jiya mun yi magana cewar gwamnati duk da tana yin la'ubali, amma haƙƙi ne mai kyau da in gwamnati ta inganta shi zai kawo sauƙi a al'amura da yawa. Kamar yadda mukan yawan faɗa, idan iyali ya gyara, al'umma ta gyaru. Idan al'umma ta gyaru, komai zai zo mana da sauƙi. Shi ya saka muka ce a takaicen takaitawa na gwamnati a mintuna muka so mu ƙarƙare shi. Abin da ya kamata shine gwamnatoci su fitar da hanyar da za su samarwa da ma'aurata zaɓi na gurin warware matsalolinsu da fahimtar zamantakewa aure. Mun faɗa masu haƙƙi na gaba ɗaya su ne iyaye da su ma'aurata. Amma yadda family institution yanzu yake shan wahala na babu magabata, babu waɗanda za su tsaya akan auren, haƙƙi ne na hukuma dole ta ga ta ina za ta shigo, kuma shigowa ta ce ta irin ƙofar da Allah ya buɗe a shiga aure, wato ta neman sulhu. Akwai hukumomi da yawa a ƙasashen musamman nan na arewa wanda mun ba da misalan wasu da aka gina su domin kawo maslaha a gidan aurarrakin kuma da sigar addini. To amma inda matsalar take faruwa, wasu abubuwan in suna faruwa sai ka mance su ɗin wai sun ma fahimci ya zancen auren yake. Akwai wata hukuma, Anti Lami, da na taɓa jin labari suna kula da matsalolin aure. Wai mata sai ta je ta kai ƙorafin mijinta. Hukumar sai ta aika a kirawo mijin. Da aka kira mijin sai na ce masa mu tafi tare. Da muka je aka ce wai ai matar shi ce ta kawo ƙara. Ya ce to ku kuma ku ne suwa a wajenta?
Yauwa. Yadda za ta kawo ƙara
Da za ta kawo, ce a gunku na aure ta. Me yasa in mata suka kawo ƙara ba za ku fara kirawo magabatansu ba? Yanzu duk abin da ya je da in aure ne ya mutu shikenan, sai kuma ku kashe aure, sai ku ce kuma ta tafi gida ta gaya iyayenta. To akwai hukumomin da za ga suna da haƙƙi da gwamnati daman ta riƙe su ne kawai riƙon ɗan kishiya. Ba na korar ka daga gida, amma kuma fa sai abin da ka gani. Gwamnati ba ta yadda cewar wani muhimmin abu ne kula da mu'amalar auren ba, shi ya saka ba sa cikin wasu ministries. Sannan akwai wata gwamnatoci da suka gabata su kuma da suka ga za su shiga ƙofar kamar za su suna da sha'awar tallafa zamantakewar auren, sai suka dinga haɗa aure, sai a tara ku a yi muku uniform iri ɗaya, a tara ku a haska ku a talabijin da bidiyo da komai, sai a ce an muku aure, sai ku tafi. Wanda wannan ya yi tasiri gurin samun wasu sun yi aurarraki duk da ya zubar da mutuncin al'ummar. A ce an samu mutum dubu kaza kawai don a yi ma tafi a siyasa, an samu mutum ka fitowa da al'ummar duniya su ga kamar ka fi kowa zawarawa, kai ne mai zawarawa 10,000, 20,000. Sannan kuma an yi auren ba a san ya za su zauna ba. To sannan an yi auren wasu suna ganin har suna zuwa wai kallon yaro, ana ce an je an kalli ɗan auren Hisba, an je an kalli ɗan auren wance hukuma kaza. To muhimmin abin da muke so wannan shirin ya fito da shi, matsala ta auratayya ta wuce dukkan inda gwamnati take ajiye ta. Abu ne muhimmi ƙwarai wanda duk kuɗin da ka zuba a ciki ba asara ba ne. Shi ne tushe na duk tarbiyyar nan da ka faɗa. Mun faɗa a wasu shirye-shiryen irin waɗannan, har wannan barar da gwamnati take faɗa da ita, wallahi azimu da gwamnati ta shiga Ta jibinci al'amuran auren mutane, wallahi da ba za a kai ga barar ba. Wasu abubuwan da ake kaiwa kotu rashin kawai hadafi ne da gwamnati bata da shi akan aure, amma wasu abubuwan ba na kotu ba ne. Wasu abubuwan da an taɓa wata gwamnati da ta kafa zauren sulhu tun daga unguwanni. Ta hanyar wannan zauren sulhu har ita kanta kotun sai ta samu sauƙi akan rigingimun aure. Akwai rigingimun yadda muka faɗa jiya, akwai kotu yawanci haƙƙi take karɓa. In mata ta kai ƙarar mijinta za a karɓi haƙƙinta a wajen mijinta a bata, ya za su ci gaba da rayuwa ba wanda ya damu da wannan. In ta kai ƙarar iyayenta za a ƙwatan mata haƙƙinta, ya za su ci gaba da rayuwa da iyayenta ba ruwan hukuma. Akwai hukumar da na sani, Anty Lami, yar ta kai ƙarar iyayenta cewar gashi wanda take so za ta aura, iyayenta sun ƙi yadda. Da tafiya ta tafiya sai hukumar ta ɗaura wa 'yar aure. Bayan ta ɗaura mata aure da wannan mutumin, an kira iyayen ba su da hujja, aka ɗaura aure da mutum. Sai kuma hukuma suke gaya yarinyar, to ki je fa ki sasanta da iyayenki, saboda in an ɓata da iyaye da matsala. To wannan turin je ka mutu kenan. Inda manufa ya za a yi ai haka kenan. Ai sulhu shine a komai yake gaba da komai. To me yasa duk waɗannan abubuwan suka kawo? Kamar yadda muka faɗa, rashin muhimmancin da hukumar da bata bayar ba. Yanzu kamar in mun ɗau shirye-shirye irin waɗannan, yayi wahala ka ji hukuma ta ɗauki nauyin shiri da yake tattauna zamantakewa aure. Yayi wahala ka ga hukuma ta sa ƙafa ko wata hukuma, wani ma'aikatan mata su ce mun bibici shirin ku kaza kaza da kaza kuskure ne, kaza da kaza daidai ne, muna ƙarfafar gwiwar ku. Yayi wahala saboda gwamnati ta san ba ta da ma ruwa da tsaki a kai, ita bai shafi ta ba, la'ubali babu ruwanta. Amma yanzu da a ce wani shiri ne na siyasa, wani abu ne na wani abu, da ba zai wata ba, zai shekara ɗaya ba, ba zai watanni ba, za ka zo ka gani yadda intanet yake a kansa. Amma ka je gari ma a kore ka, ai arziki ne. Ko yin kake ba daidai ba, ko yin ake shirkan yadda gidajen rediyoyin nan talabijin suke tattauna matsalolin auratayya, wanda kai ma gama garin in ka ji za ka san ba a daidai ake ba. Amma za ka ga gwamnatin ta yi la'ubali. Amma yau da za ka shiga ka taɓa wani abu ka ce gwamnati ba ta yi titi ba ko ba ta yi kaza ba, gobe information sun samu harkar samun kuɗi, za a ce wane je ya raddi wane. To saboda haka haƙƙi shine gwamnati lallai ta sa ido a duk kafofin da muka faɗa masu alaƙa da aure, tun daga kan mai aure, tun daga kan matar da za a aura, tun daga 'ya'yan, tun daga iyayensu, tun daga al'ummar da suke ciki, a saka ido a bibice shi. Haƙƙi ne na hukuma. Lokaci ya kawo, Anty Lami, da wasu hukumomin musamman ma ba namu ba, ba na musulmai ba, wallahi za ka same su kan aure ko al'umma ko gwamnati yarjejeniya ce ake, wasu a rubuce ake yin ta. Makarfafi yanzu ba da certificate ɗin nan na aure da sharuɗa da ɗan littafin hannu da za a gaya maka haƙƙoƙi wanda suke a taƙaice. Wa'annan gurare da ake kafawa na bawa ma'aurata training, gwamnati ta saka ido a kansu a ga yadda za a ƙarfafe shi. Sanda ka zo ka ce kana da aure, za a ce ina ka samu training, ina certificate ɗinka, marriage certificate. Dokar ƙasa ta yarda da marriage certificate, amma sai lokacin da abu ya zama dole kowa zai je ya aure. Me ya saka kowa ba zai je ya auri wacce ya ga dama ya wulaƙanta ta sanda ya ga dama ba? Ya san babu wani hukunci. In iyayen yan ne, ya san ya fi ƙarfinsu, ya san rayuwa ake ta katilin makatulin. Yaushe ne zai ga kimar wannan? Wani abin ido kaɗai. Akwai al'ummar da aka taɓa ganin aka ce in za ka saki aure, rubuta application za ka yi ka kai kotun ma'aurata. Akwai irin kotu ce iya ta family affairs court ne, za ka kai musu, ta yi min kaza, ta yi min kaza, ta yi min kaza, na ɗau mataki kaza, na ɗau mataki kaza, saboda haka na yanke shawarar za mu haƙura da juna. Akwai kuma gwanaye da za su kalli takardar, su kalli hujjojinka. Ka taɓa zuwa, sau nawa kuka zo nan muka zauna, me aka yi, me aka yi, su za su yi warranting, eh, auren nan ya kai ya mutu, eh, auren nan bai kai ya mutu ba, eh, auren nan akwai ƙofar da za a iya shiga a inganta abu.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.